بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci kamar yadda aka saba, yammacin Lahadi a 18 ga watan Rabi'in al'awwal, shekara ta 1435 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 19 ga watan 1 a shekara ta 2014 a lissafin miladiya. Kuma a wannan wuni, kamar da muka saba, za mu ci gaba da karatunmu na littafin Muktasar Minhaji Sunan Nabawiyya na Shekul Islam Ibn Taimiyya. Za mu tashi a darasinmu na 68 a wani littafi. Kuma muna sanade da cewa alhamdulillah waɗannan darussa muna yin su ne da ni da ku 'yan uwana musulmi ba don komai ba sai domin faɗakar da junanmu akan abin da ya shafi a menene addinin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi. Ba ana yin wannan karatu ne domin ko tsokanar wata ƙungiya ko wata firƙa ba, amma kasancewar abubuwan da ake faɗa wanda Malam Ibn Taymiyyah ya riga ya maganin su tun shekaru ɗaruruwa da suka gabata sun sake dawo mana a wannan zamani, ana baza su cikin al'ummar musulmi kamar wasa kamar wasa, suna haɓaka agun wasu. Kuma idan ba ku manta ba, Ibn Taymiyyah a farkon littafinsa ya bayyana mana fasali yayi na musamman cewa wujubu izharil ilmi ila idza la'ana akhiru hadhihi al-ummati awwalaha. Wajibi ne malamai su bayyana da ilimi in aka sami mutanen ƙarshen zamani suna la'anta, suna tsinewa mutanen farkon zamanin a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka manufarmu a wannan darussa ba komai ba ne illa taimakon junanmu wajen bayyana menene addinin gaskiya. Ba wai bincike ne muke yi mu gano gaskiya tsakanin addinin Musulunci da addinin Shi'a wanne ne gaskiya ba, abadan. Addinin Musulunci wanda ke cikin Alkur'ani, wanda annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, kuma sahabbai suke kansa, Ahlul Baiti suke kansa, shine abin da muke bayyanawa. Shine za a buɗa shi a Qur'ani a gani, shine za a buɗa a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qaulan wa fi'lan wa taqriran a same shi, shine addini. Wannan ba ma kokwantan shine addini, kuma muna bayyanawa ne domin mutane su koma zuwa gare shi, a kuma a faɗakar da su cewa abubuwan da ake yadawa da sunan shine Shi'a ko kuma shine wato addinin da ahli baitun nubuwa suka yi da sunan Shi'a, to wannan ba haka yake ba. Ahlul baitin Nabi sallallahu alaihi wasallama mabiyan Qur'ani ne, mabiya ne kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba su zo da wani sabon addini wanda a cikinsa za a kafirta waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna da su bai kafirta su ba. Don haka babban abin da ya sa wannan karatu ba wani abu ne illa faɗakar da mutane akan hatsarin waɗannan irin abubuwa. Masu irin waɗannan aƙidun su suna da daman su ko ina suka so su ma su yi tallan abin su kamar yadda suke yi ba tare da rikici ko tashin hankali ba. Wanda duk ya samu damar ya bayyana nasa inda ya samu ya bayyana, amma wajibinmu ne mu bayyana wa al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa abin da ake ce ma Shi'a to ba addinin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya isa, domin wajibinmu ne tsakaninmu da Ubangiji. In mutum yana da abin da zai bayyana bai bayyana ba, to Allah maɗauki zai kama shi da laifi akan cewa an ƙyale mutane cikin halaka.
Allah subhanahu ta'ala ya tsare mu. To makon da ya gabata, in ba ku manta ba, mun saboda abin da Malam Ibn Taymiyyah ya ambata na cewa waɗannan mutane babu wanda ya kai su canje-canje ga addinin Allah, shine har muka yi magana akan tahriful Qur'an, magana cewa sun canza alqur'ani, ko kuma kai suna tuhumar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa sun canza alqur'ani, alqur'anin da ke hannunmu ba daidai yake ba. To sau da yawa in mutane ana gaya musu wannan, masu shi'a sukan bi su sai kai rabu da su, ƙarya ake muku. Wannan shi kan sa dama mu zo da littafansu mu ji daga ciki, alal aƙalla wanda ya faɗi maganan nan dai ba ƙarya ya ba, sai in suna da wani tafsiri ko suna da wani ta'awili sukan faɗe shi a inda suke so, amma dai nassin magana su shine sahabban Allah sallallahu alaihi wasallam sun canza alqur'ani, dan haka qur'anin nan da ke hannunmu ba shi da confidence ɗin da ya kamata a riƙe shi a matsayin maganar Allah ce. An cire wani abu an ƙara a ciki. Kuma sau da yawa in ana wannan maganar, su sukan kawo wato wata tuhuma su ce to ai gashi nan a littafan ahlus sunna ma ai akwai riwayoyi, tafsirin Ibn Mas'ud za a ce kaza, sai ya faɗi wani abu kaza ba yadda yake a Qur'ani ba, a ce mushaf Aisha, mushafin Ibn Mas'ud da makamancin wannan. Waɗannan ba akan wannan muke magana ba. Maganar mu ita ce, akwai daga cikin musulmi ahlus sunna wanda ya babi ya rubuta cewa ƙur'anin da ke hannunmu ba daidai yake ba? Babu. Sahabbai zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ake saukar da alƙur'ani sun rubuta shi gwargwadon abin da ake samu a lokacin na rubutu. Wannan akan in an samu takardu, lokacin ba takardu a wurinsu, akan ƙashi, akan fata, ƙirgi, tankar dabino, duk an rubuta alƙur'ani. Lokacin da aka sami ana samun saɓani wajen wanda ya karanta shi da wata siga, wannan ya karanta da wata siga, suka yi ijma'i akan a tsaya a tattara a haɗa shi wuri guda. Domin me? An fara samun lokacin da labari ya zo wa Sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala an cewa tun ma kafin nan zamanin Abubakar radiyallahu ta'ala anhu da aka je yaƙin Yarmouk aka kashe adadi mai yawa daga cikin sahabbai kuma mahaddata alƙur'ani, ya ga buƙata ta yi a tattara ƙur'anin nan kowa wanda ya rubuta, domin dama Allah ya riga ya tsare shi, su sun haddace a lokacin suke karantawa. To amma bayan su sun tafi fa akwai buƙatar a same shi ga waɗanda za su zo a bayan su, sai aka tattara shi aka rubuta. Akwai al-mushaful um. Sannan kowa yana da nasa abin da yakan rubuta, ƙira'a abin nan kamar tafsiri, a wani wuri ya ce nan wurin fassarar wannan kalma ita ce kaza, to sai ya rubuta a hashiya a gefe. To mutum ya zo ya ɗauka sai ya tsammanin wannan fassarar da ya sa tana cikin abin da aka rubuta. Don haka aka sa Sayyidina Abubakar ya sa aka zauna aka rubuta, aka tsara, aka tattara shi wuri guda. Tun zamanin Sayyidina Abubakar, zamanin Umar haka aka ci gaba, zamanin Uthman aka tattara duk wanda ba a tabbatar da shi ba aka aje shi gefe, aka tabbatar da guda ɗaya aka aikawa al'ummar musulmi. Da fatan mun fahimci wannan. Da kuma babu wani a wancan zamani ko Ali radiyallahu ta'ala anhu da ya zo ya ce shi bai yadda da wannan Qur'ani ba, dukkan su sun yadda da Qur'ani. Shi kansa sun Ali da wannan Qur'anin ya aiki lokacin da ya zama khalifa, bai zo da wani Qur'ani daban da yake da'awar ko da ya taɓa zancen cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar musu ba. Amma su a aƙidar Shi'a abin da suke faɗi shine wannan Qur'anin da ke hannunmu yanzu to ba a cike yake ba, domin suna tuhumar sahabbai sun cire falalar Ali, sun cire maganganun da aka yi na cewa shine khalifa, kuma sun ƙara wasu abubuwa. Duk inda aka tsine musu wai sun ciccire, duk inda aka bayyana kafircinsu ko laifukansu sun cire, duk inda aka faɗi falalar Ali sun cire shi. Kaga wannan tuhuma ce babba, tuhuma ce ga Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lahafizun nan Allah maɗauki har lamun ya kawo ta ƙarfafa cewa lalle wallahi za mu tsare wannan alƙur'ani. To a zo a ce daga baya, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, kiyayewar alƙur'anin nan ba cewa aka yi iya zamanin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, a'a, har tashin alƙiyama Allah zai tsare shi. Kuma ya bayyana mana la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, wato batil, ƙarya da barna ba za ta zo wa wannan alƙur'anin ba, ko ta gabansa ko ta bayansa, Allah ya tsare. Wannan ta'abiri ne da ke nuna tsarewa da aka wasafta gaba ko baya.
Dan ya nuna mana cewa ta inda duk mutum ya fito, karka ce to ta gefe zai yiwu. A'a, dama ta'abiri ne da ana nufin Allah Maɗaukaki ya tsare littafinsa, babu inda ƙarya za ta zo ta shiga cikinsa. In ka ce an cire wani abu an sa wani abu, to ashe kenan wanda ke hannun nan namu dai ba shine Allah ya faɗa ba. Kun fahimci wannan? To an ƙaryata waɗannan ayoyin. Wannan maganar ita ce muke magana akai. To su sun yi nassi a cikin littafansu, sun bayyana cewa lallai su Uthman, su Abubakar, su Uthman sun ciccire Alƙur'ani, sun cancanza shi. Wannan ita ce aƙidarsu. Mai wannan aƙida ko ya ƙaryata Alƙur'ani, don haka kafirci ne. To idan aka faɗi wannan shine sai su ce to ai kuma gashi nan Ibn Mas'ud ko Umar ya ce ayar rajmu da muna karanta ta yanzu babu kaza da kaza. Duk waɗannan kuma ba akan wannan ake zance ba, ana zancen aƙida ce. Shin akwai wani daga cikin malaman Ahlus sunna da ya ce Alƙur'anin nan an cire wani abu ko an ƙara wani abu a ciki? Ba mu yadda da wannan ba. Mun fahimci wannan? Babu wannan zancen. Kuma magana ta naskhi na Alƙur'ani, Ƙur'anin ayi naskhinsa, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi shi. Bayan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zancen wani naskhi. Da fatan kun gane wannan. Don haka mu magana da muke ba ta maganar riwayoyi ne ko a ce wannan ya inganta ma ko bai inganta ba. A'a, aƙida ce ta masu wannan addini da ake ce ma Shi'a, cewa Alƙur'anin nan an yi tasarrufi na ɗan adam a ciki, an cire wani abu don manufofi na siyasa. Wannan kuma tuhumar Allah ce, tuhumar Alƙur'ani ne. Kun gane wannan? Dan mu gama da matsalar a yanzu, ciko ne ga abin da muka karanta a baya kafin mu zo kan abin da za mu karanta a yau. Maganar da take ƙuru-ƙuru, malam mai wannan littafi Al'anwar an-Nu'maniyya, wato Ni'matullahi Aljazairi, ya ambata a wannan juzu'i na 2 a shafi na 315, yana cewa muna jin makon da ya gabata ma mun karanta wani abu a ciki. To akwai inda bai gama ba mu gama zuwa kansa ba, ya ambaci maganar da take tafi komai ban tsoro. Ga abin da yake cewa: annahu qad istafada, cewa ya zo ta hanyoyi da yawa, fil akhbari, a hadithai. In an ce akhbar ana nufin dai riwayoyi. Annal qur'ana kama unzila, cewa qur'anin nan kamar yadda aka saukar da shi, lam yu'allifhu ko lam yu'allifhu kama unzila, lam yu'allifhu amirul mu'minin bi wasiyyatin minan nabi sallallahu alaihi wasallam. A babu wanda ko kamar yadda aka sauka, ma'ana wannan qur'ani kamar yadda aka saukar da shi, babu wanda ya hada shi ya tattara shi a illa amirul mu'minin, sai Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, bi wasiyyatin minan nabi sallallahu alaihi wasallam. Nan kuskure ne, illa ne a wurin. A sauran ruwayoyinsu akwai illa din. Ma'ana banda Ali babu wanda ya tara qur'ani na daidai na haƙiƙa. Sai shi kuma yayi wannan ne wai da wasiyya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa baqiya ba'da mautihi sittata ashhurin mushtaghilan bi jam'ihi. A sai ya tsaya, wato Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala an ya zauna kimanin wata 6 ya shagaltu da tattara Alqur'ani. Muna fahimta? Falamma jama'ahu, yayin da ya hada shi, kama unzila, kamar yadda aka saukar da shi, atabihi ila almutakhallifina ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo da shi zuwa wurin waɗanda suka zama khalifofi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ji mutakhallifin, waɗanda suka sa kansu khalifanci, shine abin da yake nufi mutakhallifin, wanda suka zo suka naɗa kansu a matsayin khalifofi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahum, sai Aliyu wai yace da su: hadha kitabullahi kama unzila, ga ƙur'ani na kawo muku shi yadda aka saukar da shi. Kuna ji? Faƙala lahu Umar ibn Khattab, wai sai Umar ɗan Khattabi, dama babban mai laifi kenan a gun Shi'a, sai ya ce wai la hajata bina ilaika, ba mu buƙatar ka, yake gaya ma Ali, wala ila qur'anika, ba mu buƙatar qur'aninka. Indana qur'anun katabahu Uthman, mu muna da qur'anin da Uthman ya riga ya rubuta. Wai haka aka yi. Yanzu kafin mu ci gaba, waye haɗa ƙur'ani?
A zancen da muke, tun zamanin Abubakar aka fara zancen a tattara shi wuri guda, zamanin Umar ɗin ma an tattara shi wuri guda, zamanin Uthman aka haɗa guda ɗaya, aka ce kowa ya aje nasa, aka aika garuruwan musulmi cewa wannan shine Qur'ani za a aiki da shi. Kun fahimci wannan? To idan kun fahimci wannan abin da muke karantawa a tatsuniyar shi mai wannan littafi, abin da yake so a yadda da shi shine wai tun a zamanin Umar ma, zamanin Umar ɗin Uthman ya riga ya rubuta wannan. Ko ba ku fahimci tufka da warware a cikin wannan zancen ba? Uthman bai aiki akan Qur'ani ba sai a zamanin da ya zama khalifa. To yaushe ya rubuta har Umar ya riƙe yake amfani da shi? Lokacin da Uthman ya tattaro komai ya haɗa shi aka mai da shi guda ɗaya, Umar ya rasu. To wannan Umar ɗin ne ya ba da wannan amsar? Ita magana in ana rubuta ta da ruwan adawa da gaba, to sai ta da ƙarya a cikinta. To sai ya ce masu, a gashi mu muna da ƙur'anin da Uthman ya riga ya rubuta. Muna magana akan abin da wannan mutumi Ni'matullahi Aljazairi ya rubuta a littafinsa Al'anwar An-Nu'maniyya, ko yana cewa faqala lahum Aliyu, sai Aliyu ya ce da shi, lan tarawhu ba'da hadha al-yawm. To tunda ba za ku karɓa ba, to daga yau ku har abada ba za ku sake ganin wannan alƙur'anin ba. Wala yarahu ahadun, babu wani ma ɗan adam da zai gan shi, hatta yadhhara waladi al-mahdi, har sai ɗana Mahdi ya bayyana. Duk alin haka ya gaya wa Sayyidina Umar a wancan lokaci. Sai ce wa fi dhalika alqur'ani, a wancan qur'anin akwai ziyadatun. To nan ina jin ko dai masu bugun ne suka yi kuskuren larabcin. In an ce ziyadatun sai a ce kathira, ba za a ce ziyadatun kathir ba, amma shi haka yasa wa fi dhalika alqur'ani ziyadatun kathira wa huwa khalin min at-tahrif. Wai wancan qur'anin na hannun Ali akwai ƙare-ƙare sama da wanda kuke da shi, kuma shi ba wani tahrifi, ba a cire komai ba, ba a rage komai ba, ba a ƙara komai ba. Yace wa zalika anna Uthman, wannan ko sababin haka shine Uthman qad kana min kuttabil wahyi li maslahatin ra'aha. Haka nan fa ana zancen tun zamanin annabin ne, ashe lokacin da sahabbai suke rubutun alqur'ani, daga cikin masu rubutu akwai Uthman. To shi wannan tuhumar yake zance, ba zancen zamanin khalifancin Uthman ba. Kaka nan kamar babu wanda ya rubuta Qur'anin banda Uthman, bayan ku akwai marubuta ba guda ɗaya ba. Ina su Zaid ibn Thabit? Kaga sai ake kawo su, shine kuma shugaba ma a cikin waɗannan masu rubuta, wanda koyaushe suna nan, su ne masu rubuta alqur'ani, da kuma sauran sahabbai da yawa, ba waɗannan kawai ba. To sai ke cewa kana min kuttabil wahyi li maslahatin ra'aha, wa hiya alla yukadhibuhu fi amri alqur'ani bi an yaqulu innahu muftara. Wai dan kar su ƙaryata shi su zo su ce ai yayi ƙarya. Ma'ana shi yasa ba su karɓi wannan ba da aka kawo musu, dan ba sa so su ce Sayyidina Uthman yayi ƙarya a wancan da ya rubuta. To ina na sauran sahabbai da suka rubuta? Haka saboda dama so ake a tuhumi waɗannan sunayen da Umar da Uthman, wanda suke da girma a musuluncin nan, a ce maka to ai su ne ma asalin waɗanda suka kutukutun suka ɓata ƙur'anin Allah. Haka waɗannan sauran sahabbai ma ba za a kawo su ba. To bari ku ji ma ƙari. Sai ce wai au innahu lam yanzil bihi ruhul amin, ko kuma cewa ruhul amin, wato mala'ika Jibril, bai sauka da wannan ƙur'anin ba, kama qalahu aslafuhum, wai kamar yadda magabatansu suka faɗi. Bal qaluhu hum aidan, kai su ma sun faɗa. Wa kadhalika ja'ala Muawiyata min al-kuttab, wai dan haka Uthman sai ya ɗauki Muawiya shi ma ya sa shi a cikin marubuta alqur'ani. Duk kaman annabi baya nan, annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan, duk waɗannan masu rubuta alqur'anin tun zamanin sa har Muawiya yana cikin masu rubuta alqur'anin a zamanin annabi ne, ba zamanin Uthman ba. Saboda ba a so a ce annabi ya san Muawiya radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta alqur'ani, shi yasa ake so a gaya maka cewa a'a, waɗannan wai Uthman ne ya sa shi. Kamar kenan wani kwamiti ne aka yi na a ɓata ƙur'ani, aka koma gefe su Uthman suka yi nasu, su Muawiya suka yi, aka shirya tawayen Banu Umayya. Duk wannan tunanin haka ake so dama a gaya wa mutane su fahimta, wani kuma ƙarya ne. Wato ya yi ƙabla mautihi bi sittati ashhurin, kafin rasuwarsa da wata 6. Limithli hadhihi almaslahati aidan, shi ma dan wannan maslahar wai aka sa Muawiya a cikin masu rubutu dan su cancanza Qur'anin, su goge sunan Ali saboda su su zo su yi mulki. Kuma abun mamaki, sun zo saboda dama sun yi mulkin ne, to sun yi mulkin kuma me suka yi? In ana mulki galibi ana mulki don me? Dan duniya ne ko? To a duniyar me suka samu?
Me aka samu a gun Abubakar na duniya? Me aka samu a gun Umar na duniya? Me aka samu a gun Uthman na duniya? Gaba ɗayansu ba su yi amfani da wata duniya ba. To shine ya gaba yake cewa wa Uthman wa adrabuhu, da Usman da makamancinsa, ma kanu yahduruna illa fil masjidi. To bari ku ji, wai da Usman da makamantansu ai ba sa zuwa gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su rubuta Qur'ani sai a masallaci, ma'a jama'atin nasi, tare da jama'ar mutane, sauran mutane. Fama yaktubuna illa ma nazala bihi Jibril bainal mala. Don haka duk abin da suka rubuta, iya abin da Jibril ya zo da shi ne a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cikin mutane, a cikin mutane. Amma alladhi kana ya'ti bihi dakhila baitihi alaihi salatu wassalam, amma Qur'anin da mala'ika Jibril ke sauka da shi a cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, falam yakun yaktubuhu illa amirul mu'minin. To ba wanda ya rubuta shi banda Ali. Kaji wani kiran kuma. Saboda shi ne dan cikin gida, li'anna lahu al-mahramiyya, domin shi yana da maharamiyya, ma'ana shi maharam ne, zai iya shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai shiga ko ina ya ga dama. Amma kuma haka ne abin? Ba haka ba ne. Ali radiyallahu ta'ala anhu dan ammin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Inda mace ne da akwai aure tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba maharaminsa ba ne a jini. Ina fata kun gane, ballan a ce kuma maharami ko maharaminka ne, ba maharamin matanka ba ne. Kun fahimci wannan abin? To amma su suna suranta abin ne da yake akwai son rai. Yace dukhulan wa khurujan, zai shiga duk inda ya ga dama, zai fita ta koyaushe ya ga dama. Fa kana yanfaridu bi kitabati mithli hadha wa hadha alquran mawjudul an. To bari ku ji. Don haka wai Ali ne ya rubuta wancan Qur'ani, sai ce fa hadha alqur'anu almawjudul an. Don haka wannan alqur'anin da yake a yanzu akwai shi fi aidin nasi, a hannun mutane, huwa khattu Qur'an, huwa khattu Uthman. Gashi rubutun Uthman ne. Kuna ji? Wannan da ke hannunku rubutun Uthman ne. Ashe ba shine na gaskiya ba a faɗar Shi'a. Kun gane wannan? Shikenan abin da ke so dama ku fahimci, ba ƙarya ba ne cewa ba su yarda da wannan alƙur'anin ba. Zai zo ya bayani, zan karanto mana iya abin da ya faɗi can, cewa fa huwa khattu Uthman wa sammahu al-imam, suka kira shi wai shine al-mushaf al-imam, wa ahraqu ma siwahu, suka kona duk wanda ba shi ba, wa akhfaw, suka ɓoye shi, wa ba'athu bihi, ma'ana suka ɓoye, suka ƙwace a hannun mutane. Duk da so ake a nuna zalunci ne na shugabanni. Sai wa ba'athu bihi, shi kuma wannan din sai aka tura da shi zamana takhallufihi, lokacin da ya zama khalifa, ilal ansari, a ilal amsari ko ilal aqtari wal amsar, suka aika shi zuwa yankokin duniya, ƙasashen musulmi da garuruwan musulmi, cewa ga qur'anin da za a yi amfani da shi. Wa min thamma tara qawaida khatihi, wai tun daga nan ma zaka ga cewa ka'idojin rubutun wannan qur'anin da ke hannun mutane tukhalifu qawaid al-arabiyya, wai sun saba wa ka'idojin larabci. Kun ga fa wannan maganar da Yahudawa da Kiristoci ne suke tuhumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa addinin musulunci ba addinin gaskiya, su ne masu faɗin wannan. To yanzu ga mai la ilaha illallah ya rubuta wannan a littafin sa, ku aje wannan Qur'anin ku daina aiki da shi. Ko da bai faɗi wannan ba, kai yanzu duk lokacin da aka ce maka Qur'anin nan da kake karantawa gaskiya fa ba Allah, ba haka Allah ya saukar da shi ba, za mu ji wani ƙarfi a zuciyarmu muna karanta shi, muna haddacewa kowanne harafi, muna samun lada, maganar Allah ce, mun yadda ba ƙarya a cikinta. Za ka ji wannan abun? Ai ba za ka ji ƙimar Alƙur'ani a zuciyarka ba. An riga an sassare maka ƙimarsa da darajar zuciyarka. To kuma dama abin da mai ƙin addinin musulunci yake so ya kai gare shi kenan, sawa'un ko a wani ɓangare yake, ko a cikin musulmi yake ko a wajen musulmi. To sai yake cewa a yawwa, ya ce misali kitabatil alifi, wai ka duba yadda ake rubuta alif ba'dal wawi, in ta zo bayan wawun al-mufrad, wa adamiha ba'dal wawi jam'i. Ma'ana idan abin nan za a rubuta alif da ta zo bayan wawun in mufradi ne, ta saba da yadda za a rubuta alif in ta zo bayan wawun ta jam'i, wa gairi zalika. Shi ba wannan ba balarabe ba ne yake wannan zance. Me yasa ne a larabci har zai faɗi waɗannan abubuwa? Ga kurakuran larabci cikin littafansu da yawa. Yace wa sammahu rasmal khatt alqur'ani, suka kira shi wai shine rubutun ko zanen wato alqur'ani. Walam ya'lamu annahu min adam ittila'i Uthman ala qawaid al-arabiyyah wal khatt. Ba su san cewa ba wai A wani abu ba ne ba abin da suka faɗa shine daidai ba, a'a, Usman ne bai iya larabci ba, shi yasa ya rubuta musu wannan da ke hannun nasu. Ma'ana kurakuran da kuke gani na saɓanin ƙa'idojin larabci wai a cikin Alƙur'ani, duk kurakuran Usman ne. Wai ba ajame shine zai Usman Balarabe bai iya larabci ba har ya canza wani abu na Alƙur'ani. Allah ya bar Alƙur'ani, mu har yanzu muna karantawa, muna bautar Allah da shi, ana hukunci da shi. Ba abin da ke rusa Alƙur'ani wallahi irin wannan, ke rusa musulunci gaba ɗaya irin wannan aƙidu, domin dama abin da ake so a kai gare shi kenan. To can da ya ci gaba da wasu zantukan, saboda lokaci ba duka za mu karanta ba. Akwai inda yake faɗin, don dole kowa ya tambaya, to wai su yanzu me yasa suke karanta wannan Alƙur'ani? Sai yake cewa, fa in qulta, kai mai karatu, in ka ce, kaifa jazal qira'atu fi hadha, yaya kuma ya halatta mu mu karanta wannan Alƙur'anin ma'a ma lahiqahu min ghairi, duk da irin canjin da ke cikinsa? Ma'ana ya halatta mu karanta wannan Alƙur'anin duk da an jirkita shi an canza? Qultu, shi sai ya ce ga amsa ina baka. Qad ruwiya fil akhbari, an ruwaito a cikin labarai, annahum alaihimus salam, su a'imma, wai a'imma alaihimus salam, amaru shi'atahum, sun umarci shi'arsu, mabiyansu kenan wai, bi qira'ati hadha al-mawjudi Qur'an, cewa a karanta wannan abin da aka samu na Alqur'ani, wannan ke hannun mutanen, a ci gaba da karanta shi, fi salati, a wajen sallah, wa ghairiha, da wajen sallah, wal amal bi ahkamihi, kuma ai aiki da hukunce hukuncensa, hatta ya zahara maulana sahibu zamani, har sai lokacin da maulana sahibu zamani, Mahdi kenan, in ya zo, fayartafi'u hadha alquran, to wannan Qur'anin zai tashi sama, neme shi a rasa, min aidin nasi, daga hannun mutane, ila sama'i, sai ya sama. Wa yukhriju alquran alladhi allafahu amirul mu'minin, sai kuma ya fito mana da Qur'anin da amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib ya rubuta. Shikenan kuma sai a sake sabon zamani, a ci gaba da aiki da shi. Don haka yanzu idan ka zo kana magana, shi yasa sau da yawa suna rudar jahilai, suna cewa malaman ku su ne muku ƙarya, suna cewa ba mu yadda da Alƙur'ani ba. A to a kawo mana, wa ana cewa mun yadda da Mushafu Fatima, waye waye waye, a kawo mana Qur'anin da muke da shi. Zancen yadda yake shine, kun ji dai ji wannan ɓangare biyu ne. Ɓangaren farko shine wannan da muka yi, cewa a aqida su abin da suka yadda da shi, Qur'anin nan da ke hannun al'ummar musulmi to ba daidai yake ba. Kun gamsu da wannan? Ba mu musu ƙarya ba? Kun karanta gashi a littafin su. To a na faɗi shafin aiko, juzu'i na 2, shafi na 315 ne ko ban manta ba? Yawwa, to wannan aƙidar kenan. Kaga dai yanzu fiƙar da za mu samu, ma'ana amincewar mu da confidence ɗin da za mu samu cewa Alƙur'anin nan mu karanta shi mu ji daɗi, mu rera shi, mu yi hawaye saboda karanta shi, wannan babu shi, saboda su Uthman sun canza. Waɗanda su suke gani azzalumai ne, kafirai ne, su suka rubuta wannan Alƙur'ani, har rubutun ma ba su yi daidai ba, gashi nan an ci gyaran su. Kun fahimci wannan? Gefe guda kenan. Gefe na biyu, bayan wancan rubutun da suka ce Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu shine ya rubuta Qur'ani wai na gaske, kuma gashi abin da suka ce zai zo ta hannun Mahdi, sun ce ya ba Hassan, Hassan ya ba Husaini, Husaini ya ba Zainul Abidin, Zainul Abidin har zuwa ƙarshe dai na a'immasu, har zuwa Mahadin nan da babu shi, tatsuniyan nan, shi ma wai yanzu Qur'ani yana tare da shi, da haka sai ran da zai zo zai fito da shi. To a gefe guda suna da ai akwai magana da za ku ji ana cewa suna da wani littafi Mushaf Fatima ko? To wannan suna wa mutane dariya akai da yawa, suna cewa har ga wani littafi na zo mana da shi yau, gashi sunansa Haqiqatu Mushafi Fatima inda Shi'a, haƙiƙanin abin da ake cewa Mushafi Fatima a wurin Shi'a. Wani malamin su sunansa a Sheikh Akram Barakat shine rubuta shi. Wani littafin a 1996 aka rubuta shi, wato 1417, shekara 1417. A mutumin a rubuta wannan littafin ya ci kyautar littafin da ya fi kowanne kyau a wannan shekara ɗin a wurin malaman Shi'a. Har malamai guda uku ga su Ja'far Subhani da su As-Sayyid Ja'far Ash-Shahidi da kuma Zainuddin Al-Qurbani sun yi rubutu, sun yaba masa, sun ce sun bashi medal na kyakkyawan rubutun da ya fi kowanne littafi kyau a zamanin da aka rubuta shi a wancan shekara a wadda na ambata mana. To ya yi kwalkwale, ya yi rubutu akan wannan maganin Mushaf Fatima da ake ta faɗa. Har yana kawo ta kissa cewa wai wani malami na Ahlus Sunna ya je Qum, Da ya je labirare yana ta kwakwale-kwakwale, yana bincike, har ya sami yana wasu kullum sai a gan shi wurin a littafan da suke magana akan Qur'ani ko qira'at. Kullum sai a gan shi baya binciken komai sai anan. Sai har aka tambaye shi, wai me kake bincike ne? Sai ce, ni dama na ji labarin an ce kuna da Mushaf Fatima, shi yasa na zo in gani in tabbatar da kaina dan kar a yi muku ƙarya. Shi suka ce masa, mu ba mu da wani littafi sunansa Mushaf Fatima, babu shi yanzu a ajiye da zaka gan shi, amma a riwayoyinmu aƙida ce akwai shi, an ce an saukar da littafi ga Fatima bayan rasuwar mahaifinta sallallahu alaihi wasallam. Kun gane wannan? To akan wannan ya rubuta wannan littafin. Shine su waɗannan su Ja'far Subhani. Ja'far Subhani wani malami ne ɗan asalin Bahrain, yana rubuce-rubuce, amma yana cikin malaman Hausa a Qum a Iran. Yana da rubuce-rubuce da yawa akan kare wannan aƙidar da wannan addinin na Shi'a. Suna cikin manya-manya malaman su da ake ji da su a wannan zamanin. Yana nan da ransa, in dai ba ban sani ba ko kwanan nan ya rasu. A cikin littafin ya kawo maganganu da yawa, abin a dunkule don duk littafin a kansa ne, ba za mu iya bin sa a ce sai an karanta shi gaba ɗaya ba. Abin da yake faɗa shine, ai bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril ya zo gun Fatima, Fatima radiyallahu ta'ala anha, ya mata ta'aziyya, yana rarrashinta saboda baƙin cikin rasuwar mahaifinta. To a cikin ta'aziyyar da mala'ika Jibril yake mata shine yake ta gaya mata waɗannan maganganu da ayoyi da saƙo daga Allah. Da haka dai wahayi ne na daban aka yi wa Fatima bayan Alƙur'ani. Da haka wasu su suna cewa wai ahli sunna suna tuhumar su cewa suna da wani Ƙur'anin Fatima. To shine suke cewa wai nan ba magana wani Ƙur'ani bane, ba mu da wani Ƙur'ani sunansa Ƙur'anin Fatima, amma akwai wahayi, rubutu da aka yi wa Fatima. Ali, wasu su ce Ali ne ya rubuta radiyallahu ta'ala an, sannan ya miƙa mata. Wasu kuma su ce a'a, wahayi aka yi mata, sannan ita ta yi, waye yayi imla'in, shi ma suka yi saɓani. Duk ya kawo wannan saɓani. Shafi wajen 200 ne littafin, gashi 200 da wajen 60 da wani abu. Kuma duk ya faɗo dai abubuwan da su suka yadda da su akan wannan. A dunkule, a zahirin bayan wannan ƙasar da muke rai a kanta yanzu, babu wani littafi sunansa ƙur'anin da Ali radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta. Kun ji wannan? Babu shi. Sannan babu wani littafi daban da ake ce ma Mushafu Fatima. Su suna cewa kalmar mushaf ba daidai take da Alƙur'ani ba. Ƙur'ani ba, kar ku ɗauka cewa wani Ƙur'anin Fatima, a'a, rubutu ne daban, wahayi ne daban Allah ya yi mata ta hanyar mala'ika Jibrilu. Shikenan. To ai shikenan, aje din su dai suka faɗi wannan. Mun fahimci wannan. Har ya kawo magana Khomeini, yana cewa ana ta sukan Khomeini, ya faɗi cewa muna alfahari da littafin Fatima kaza da kaza da kaza, yana ta karewa. Duk ya kawo waɗannan maganganu. A dunkule dai, a aƙidar su ce ita ta faɗi cewa akwai mushaf ko akwai littafi, in ma ba a kira shi Ƙur'ani ba, akwai littafi da aka wahayinsa ga Fatima radiyallahu ta'ala anha, kuma yana nan shi ma an miƙa shi gado a wurin a'imma. A ƙarshe duk mahadi zai zo da su. Haka mahadin nan dai ran da ya zo za mu yi mamaki abubuwan da za mu gani. Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare. Allah sauke mana wannan tatsuniya akan wannan abun aka gina shi. Yasa da'iman abin da ke ga ƴan uwa musulmi, a nemi sanin Shi'a ta hanyar littafansu, ba ta hanyar mun san suna da rubuce-rubuce da suke rubuta kashi biyu. Ku yi haƙuri, na sha faɗin wannan. Akwai littafai da ake rubuta su na kamfen, na yaɗa su a cikin ahalus sunna, a ɗauko hadisai daga littafan sunna, gashi Bukhari ya ce kaza, Bukhari ya ce kaza, ana kiran mutane zuwa ga Shi'a. To ba su nake nufi ba. Wannan ba za su wato ilmantar da kai ka san meye Shi'a ba. Mun gane? Za su ruɗa maka naka musuluncin ne, su raba ka da shi, saboda za a cire maka yadda da amincewar da kake da shi ga Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum a zage su, a tuhume su, ba su da mutunci, ba su da daraja, kafirai ne, da la'antar su. Mun gane wannan? Amma akwai littafai da aka rubuta na bayanin ainihin aqidar su, babu zancen taqiyya. To waɗannan su zaka je ka riƙa karantawa. Ga su waɗannan mutanen ba zancen taqiyya, duk sun rubuta. Sun rubuta ne don su ilmantar da mutane mecece aqida su, me suka yadda da ita. Amma abin da suke rubuta yanzu da littafan Turancin da na Larabci, littafan makaryatan zamani irin su Abdul Hussein Sharafuddin, Murtada al-Askari, wannan su ma'alimul abin da madrasatain, duk ƙarya suka rubuta, su kwaso maganganu daga littafan ahli sunna su ruɗa maka addininka. Ku ƙyale wannan, ka je littafan Shi'a ka same su. In kana so ka karanta meye addinin Shi'a, sai ka sani ta nan.
Ina fata kun gane wannan. Kar mutum ya tsaya a yaudare shi da waɗannan maganganu. Allah subhanahu ta'ala ya sauwaƙe mana, Allah ya ilmantar da mu, ya tabbatar da mu kuma akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To mu koma kan littafin mu, mun ci rabin sa'ar akan wannan, amma dai mu karasa abin da muka fara magana akan sa ne. Wala Allah magana akan Qur'ani zai sake dawowa nan gaba a cikin maganganun da Ibn Taymiyyah, amma maganar da ya faɗa ne cewa sun jirkita addini, suna tuhumar ahlus sunna cewa sun jirkita addini, sun kirkiro mazhabobi guda huɗu ko? Ai abin da ya sa kenan sai ce ai babu wanda suka jirkita addini irin Shi'a, domin ko sun ce kaza a Qur'anin ma sun canza masa fasara, sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce ma Qur'anin daban ne. Ai abin da ya fidda mu kenan har muka faɗi waɗancan maganganu. Akwai wasu maganganun da su ma dai ba laifi, wannan tunda satara biyu ne zan karanto mana shi ma ku ji. Ina da su a nan ta'aliƙin da ke gabana, da na samu littafin da na zo mana da shi. Sun hakaito daga Al-Mufid, Muhammad ibn Nu'man Al-Mufid, ya rasu 413 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin manyan malaman su ne, yana da littafai da yawa akan aqaid. To a littafin sa Awailul Maqalat, mujalladi ɗaya ne, ina da shi amma bayan nan kusa yanzu, yana cewa innal akhbara qad ja'at mustafidatan an a'immatil huda, labarai ko hadisai sun zo ta hanyoyi da yawa daga a'immatul huda, shugabannin shari'a, min ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, daga alil baiti, bi ikhtilafil qur'ani, cewa qur'anin nan akwai saɓani a cikinsa, wa ma ahdathahu ba'd adh-dhalimina, da kuma abin da wasu daga cikin azzalimai suka farar fihi a cikin alqur'ani, min al-hadfi wan nuqsani, na cire wani abu da tauye wani abu. Ma'ana akwai abin da azzalimai suka cire a cikin alqur'ani. Don haka kenan ashe babu wanda zai ce maka wannan qur'ani cikakke ne. Amma idan kai magana sai a ce maka a to ba gashi nan ba. Har wannan ina tuna wata kisa da ya kawo wani malami a wani gari, ya je wani gari na ahlus sunna, sai muftin ƙasar gaba ɗaya, don su nuna muku wai mu jahilai ne ba mu san meye shi'a ba, sai wai muftin ƙasar sai ke tambaye sa, ku ba an ce kuna da wani qur'ani ba sunansa Mushaf Fatima? Wasu mutumin ya sa hannu haka aljihunsa sai fito da qur'ani dai da aka sani a kowane masallaci, sai ce gashi babana ni dai tun ina yaro akan wannan ya tarbiyantar da ni. To nan duk zancen su ne na aqida da ai saboda dama waɗannan ɗin ƙarya ne, babu su, ba wani Mushaf Fatima, babu shi a bayan ƙasar nan, amma aqidar su ta rubuta akwai shi, su sun yadda yana gun Mahdi. Mu zancen mu kenan, wannan kuma ƙarya ne, da fatan kun gane. To shine wani kaulin wannan a cikin Awailul Maqalat shafi na 91. Har yanzu a cikin wannan littafi Awailul Maqalat, shi dai Al-Mufid yana cewa ittafaqatil imamiyatu, ku ji ittifaqi ne, imamiyya yan aqidar Shi'a imamiyya sun yi ittifaqi ala anna a'immatad dalali, akan cewa shugabannin bata, khalafu fi kathirin min ta'lif alqur'ani, sun saba wajen rubuta alqur'ani. Babu ko sakayawa, shugabannin bata haka suke kiran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun sassaba wajen rubuta alqur'ani, wa adalu wa addalu fihi, sun gyara a cikinsa, sun cancanza abubuwa, an mujabi tanzili, sun canza shi daga abin da saukarwa take wajabta a samu, ma'ana yadda aka saukar da shi sun canza, wa sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallama, sun kuma canza sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma sun canza dai qur'ani gwargwadon yadda qur'ani yake da gwargwadon yadda sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta bayyana abin nan. Don haka ashe muna magana ne akan aqidar yadda da cewa qur'anin nan na hannun musulmi ba daidai yake ba. Kun yadda suna faɗa ko ba haka ba ne? To mun gama da wannan zancen, mu koma littafi. Alwajhu rabi za mu tashi ko? Malam Ibn Taymiyyah yake cewa alwajhu rabi'u, fuska ta huɗu, qawluhu, faɗin sa da yake cewa wa ahdathu madhahiba arba'atan, sun kuma kirkiro mazhabobi guda huɗu, lam takun fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ba sa nan, babu su a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala zamani sahabatihi, haka nan babu su a zamanin sahabbansa radiyallahu anhum, wa ahmalu aqawil sahaba, kuma sun yi watsi da maganganun sahabbai. Ai wannan mun karanta a cikin dogon zancensa, yanzu kuma yana bi gutsire gutsire ne ya masa martani akai, ai ba ku manta ba. To sai ce fa'alu lahu, kai mai wannan magana amsa da za a baka ita ce: mata kana mukhalafatu sahabati wal udulu an aqawilihim munkaran inda al-imamiyya? Yaushe saba wa sahabbai Da karkacewa daga maganganunsu ya zama wani abin da ba shi da kyau a wurin 'yan Shi'a? Ku da kuka ce kafirai ne, ina ruwanku in mun saba musu? Ko ba haka? Kun fahimci wannan zancen? Ai da sai ya zama in dai maganan nan kafirai ne waɗancan mutane, to ai abin yabo ne in an saba musu a gunku. To sunan suna tuhumar Ahlus Sunna sun fito da mazhabobi guda huɗu, sun saba wa sahabbai, don a zamanin sahabbai da zamanin Annabi babu mazhaba huɗu. Kuna fahimtar wannan? Sai yake cewa to yaushe saba wa sahabbai zai zama wani abin inkari a wurin Imamiyya? Wa ha'ula'i muttafiquna, ya ce waɗannan Ahlus sunnan da kuke gani ko imaman nan na sunna masu mazhabobin nan, muttafiquna ala mahabbati sahabati, duk sun haɗu akan son sahabbai gaba ɗayansu, babu wanda baya son sahabbai. Abu Hanifa, Malikun da Shafi'i da Ahmad bin Hanbal da ma sauran a'imma. A wa muwalatihim, da kuma jibintarsu, wa tafdilihim ala sa'iril qurun, da kuma cewa su ne mafifita a dukkan al'umma, duk wani karni da ya zo bayan su to su ɗin sama suke da shi, suwa sahabbai. Wa ala anna ijma'ahum hujja, kuma sun yi ittifaqi su wannan malaman akan cewa ijma'ahum, ai ijma'in sahabbai, hujja ne, ana aiki da shi. In dai sahabbai suka yi ijma'i akan abu kaza haka yake, to wajibi a aiki da shi. Wa ala, har yanzu sun yi ittifaqi akan annahu laysa lahumul khuruju an ijma'ihim, cewa su ɗin malaman ba su da haƙƙi su fita daga ijma'in su sahabbai. Ma'ana in sahabbai suka yi ijma'i, to malaman nan huɗu ba su da ikon su fita daga wannan ijma'i. Bal kai, ammatul a'immatil mujtahidina, mafi yawan malaman nan manya imamai mujtahidai, ba iya wannan hudun ba, mafi yawan su da su baki ɗaya da su ɗin, yusarrihuna, sun sarraha ƙuru-ƙuru, sun bayyana maganar da ba ta ɗaukar wata ma'ana, bi annahu laysa lana an nakhruja an aqawilis sahaba. Sun ce bai halatta gare mu ba, ba mu da ikon, bai dace ba gare mu mu fita daga maganganun sahabbai mu kirkiro tamu magana. Fa kaifa yut'anu alaihim, to yaya za a zo a soke su bi mukhalafati sahabati? Ko fa kaifa yat'anu alaihim bi mukhalafati sahabati man yaqulu inna ijma'a sahabati laysa bi hujja? Yaya mutumin da yake cewa ijma'in sahabbai ba hujja ba ne zai zo yayi suka ga waɗannan cewa sun saba wa sahabbai? Kun gane larabcin ku? Ai ba zai yi ba. Wanda shi a gunsa bai yadda da sahabban ba ma, azzalimai ne, kafirai ne, kuma maganganunsu ba hujja ba ce, yaya zai yi ya zo yana sukan wasu malamai daban akan cewa sun saba wa sahabbai? Kun da gane zancen? Wa yansibuhum ila al-kufri wa dhulm. Wani kuma bayan ma cewa magana su ba hujja bace, a aqidar safa yana dangana su ma zuwa ga kafirci da zalunci. Sahabban nan kafirai ne, azzalimai ne a gun duk dan Shi'a, sai idan ƙarya zai maka cewa ba ita ce aqidarsa ba. In dai ya san meye Shi'ar, ba yau ya shiga yana zaton, domin kullum kamar yadda nake gaya mana, an ruɗi jahilai da yawa a zamanin da muke ciki, sun ɗauka wannan hanyar da ake kira Shi'a ita ce hanyar Ahlul Bait. Wallahi wa billahi alazim, Ahlul Bait ba su da alaka da wannan aqida da ake ce ma Shi'a. Aqidan nan da muke gani da ake ce ma Shi'a, wanda suka kirkiro ta daban, Ahlul Bait daban. Don haka kar ka zo ka sha wahala akan cewa wannan ce hanyar Ahlul Bait. To waɗannan mutane ana gaya musu a cikin aƙidunsu cewa Abubakar da Umar da Uthman da sauran sahabbai, banda iya wanda suka yarda da su, dukkan su kafirai ne. Wanda ya ce ma ba haka ba, ko bai san Shi'a ba, ko taƙiyya yake maka. Yawwa, ko kuma ya kawo wani ta'wili, kila ma ya ɗauko maka da wani littafi daga wani littafi daga cikin littafan da'awa da suke rabawa cewa wanda bai yarda da a sahabbai ba. Na taɓa ganin wani ana tambaye sa a wata munazara da ake, ana cewa yanzu me hukuncin Abubakar da Umar a gunka, muminai ne ko ba muminai ba ne? Ya shiru, saboda yana tsoron a gaban al'umma a talabijin ya gaya wa duniya cewa kafirai ne. To musulmi ne, sai ce wai musulmi ne amma ba muminai ba ne. Abubakar da Umar ba muminai ba ne amma musulmi ne, saboda a rubutu a cikin littafin sun ce duk mutumin da bai yarda da imamancin Ali da Ahlul Baiti ba, kad yakunu musliman, zai iya zama musulmi, a kira shi da sunan musulmi, amma kuma laisa mu'minan bil imama. Wannan duk azancen da suke raba mutane na ƙarya suke faɗa. Ai mun karanta maganar Abdullah Shubbar da ya kawo mana a makonnin da suka gabata ko, da yake faɗin duk mutumin da a bai yadda da ma maganar waɗannan imamancin, har ismar a'imma, as-Saduq ya ce duk mutumin da bai yadda da a'imma ma'asumai ba ne, Faqad jahilahum, wa man jahilahum fa huwa kafirun. Wannan nassi ne kurukuru, duk musulmai kafirai ne in ba su yarda da shi an ci ba. Sai dai za a yi maka abin nan aqidar da suke ce mata taqiyya. Allah ya sauke mana. Mu je sai ke cewa fa in kana ijma'u sahabati hujjatan fa huwa hujjatun ala ta'ifataini. In dai ijma'in sahabbai hujja ne, to ya kamata ya zama hujja ne akan ɓangarorin guda biyu, ma'ana da Ahlus sunna da shi'a ya kamata duk su ɗauka in dai ijma'in sahabbai hujja ne, to duk akan mu hujja ne baki ɗaya. Wa in lam yakun hujjatan, in ko ba hujja ba ne, fala yahtajju bihi alaihim, fala yuhtajju bihi alaihim. In agun su shi'a ijma'in sahabbai ba hujja ba ne, to kar ma su kafa mana hujja da shi, su ƙyale mu. Ai mu mun san matsayin sahabban a gun mu, su ba ruwan su da mu. Da kar su zo su ne mana zancen cewa an saba wa sahabbai. Kun gane zancen? Sai ce wa in qila, in kuma aka ce, ko wa in qala kai, inda zai ce Ahlus sunnati yaj'alunahu hujjatan wa qad khalafuhu. Kun san suna yawan faɗin wannan. Sai ce suna ɗauko maganganu ne daga cikin littafanku saboda ku kun yarda da wannan littafan. To sai in har su da zai ce Ahlus sunna sun sa aqidar su, daga cikin aqidar su shine maganganun sahabbai hujja ne, shine yaj'alunahu ay aqwawilis sahaba hujjatan wa qad khalafuhu, to gashi sun saba. Shi yasa ake musu tambihi cewa ku kun yarda da maganar sahabbai, amma kun zo kun kirkiro abin da babu shi a zamanin sahabbai. Kila sai ce da zai ce haka, to ga abin da za a ce masa. Yace amma Ahlus sunnati, amma su Ahlus sunna, fala yutasawwaru an yattafiqu ala mukhalafati ijma'i sahaba. To ba iya suranta, mutum ba zai iya sassarkawa a zuciyarsa ya kawo cewa ai Ahlus sunna sun yi ittifaqi akan su saba maganar sahabbai ba. Wa amma al-imamiyatu, amma su yan shi'a imamiyya, fala raiba, wannan babu kokonto, annahum muttafiquna ala mukhalafati ijma'il itrati nabawiyya. Wannan shi ake ce ma naqd a ka'idar jadal. In kana munazara, kana tattaunawa wani ya tuhume ka da wani abu, sai ka ɗoro ka juyo tuhumar ta dawo kansa. Kuna tuhumar Ahlus sunna da cewa sun saba masa ko? Sai ce to ai abu ne sananne, ba kokonto cewa yan shi'a su ne suka saba wa ijma'in Ahlul Baiti gaba ɗaya ma tukuna, cewa wannan abin da suke kai ba aqidar Ahlul Baiti ba ne. Ban sani kuna fahimtar zancen ko ba ku fahimta. Ma'ana su a gefen su ai su ma sun saba ma Ahlul Baiti wajen duk abin da suke faɗa. Dan wannan aqidun gaba ɗaya da suka zo da su wanda suka saba ma sauran musulmi akai, babu wata guda ɗaya da suka ruwaito da isnadi ingantacce cewa a immatu Ahlul Baiti yaquluna biha, babu wannan abu. Amma da awa ce suke da awa cewa a immatu Ahlul Baiti suna da wannan ra'ayi, amma Ahlul Baiti ba abin da ya hada su da waɗannan ra'ayoyi, an dangana musu ne kuma ƙarya ne. Sai ce a ma'a mukhalafati ijma'i sahaba, tare da kuma saba ma ijma'in sahabbai din, fa innahu lam yakun fil itratin nabawiyya. To sai jero mana wasu abubuwa da ya tabbatar da cewa Ahlul Baiti ba aqida su ba ne waɗannan abubuwa din, amma yanzu aqida shi'a ce. Gashi ya ce fa innahu, domin kuwa lam yakun fil itratin nabawiyya, babu daga cikin ahlul baitin nabi, wato Banu Hashim kenan, ala ahadin nabi, a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, wa Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali. Haka nan zamanin Abubakar da Umar da Uthman da Ali, waɗannan zamunan baki ɗaya shekara nawa kenan a cikin musulunci? 23 ta annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da 24 da kuma 30 zaka ce tunda hadda Ali, ko 30 gaba ɗaya, to ka haɗa ga 23 ga 30 nawa? 53. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya na annabcinsa, zamanin Abubakar, zamanin Umar, zamanin Uthman, zamanin Ali, babu man yaqulu bi imamatil 12. Babu, duk duniya ba wanda zai iya kawo maka cewa akwai wani mutum da yake da aƙidar imamai 12 a wannan zamanin guda biyar. Zamanin annabi babu, zamanin Abubakar babu, zamanin Umar da zamanin Uthman da hatta zamanin Ali, shi kansa Ali bai san akwai wani abu 12 ba, imama 12. Daga baya bayan sun kafa ƙida, kamar da malamai suka ambata, mun karanta wannan a baya ko ran da muka dan binci ne haka akan wannan mas'alar. Su a immar Ahlul Baiti ba su san da maganar imamai 12 ba ne, tunda mun karanta riwaya daga Albaqir ko yana faɗin cewa sabi'una qa'imuna, bakwai ɗin shine qa'imun mu, shine mahadin mu. Ma'ana a sanin su sun ɗauka daga imami na bakwai magana ta ƙare. Shi yasa a zamanin Musa ibn Ja'far al-Kazim kenan, ake ce al-qat'iyya ko a ce musu al-musawiyya.
Ba a ce musu Ithnai Ashariya ba. Sunan Ithnai Ashariya ba a san shi ba sai lokacin mutuwar Alhassan al-Askari, wanda aka ce shi ya fi wannan imamin na zamanin ƙarshe wanda zai zo. Kun fahimci wannan abu? Da haka duk da haka ashe wannan abu wannan mutane suke kai sabawa a immatu ahlil baiti ne ce in sallallahu alaihi bai faɗi wannan ra'ayin ba ta'ala anhu, ba a san wannan agunsa ba. To da waye shugaban ahlil bait institutin wannan ka'ida ta mutum 12? Kun fahimci wannan zancen? To sai yake cewa wala bi ismati ahadin ba'da nabi. Hakanan kuma a zamanin can na shekara 53 nan da muka lissafo, babu wani mutum da ya taɓa faɗi cewa akwai wani mutum ma'asumi banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu. Ko Ali bai ce radiyallahu ta'ala anhu shi kansa ya ce ma'asumi ba ne, ko ƴaƴansa ma'asumai ba ne, duk ƙarya ne. Akwai riwayoyi su a gunsu sun rubuta, amma babu tabbatacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko daga ɗaya daga cikin a'imma da isnadi ingantacce da za a amince da shi. Da fatan kun fahimci abu. Sannan ya ce wala bi kufril khulafa'i thalathati. A zamanin waɗancan mutane har yanzu babu mutumin da ya kafirta Abubakar da Umar da Uthman. Shi ma wannan duk bakon abu ne. To duk wannan saɓani ne ga ahlul baiti ko daidaito ne da ahlul baiti? Kun ga kenan ashe dan me za a tuhumi ahlus sunna da ce sun saba wa sahabbai? Ban sani ko kun fahimci fuskar da yake munakasha da su. Su suna cewa ahlus sunna sun saba wa sahabbai. Sai ce to ba magana sahabbai ba, ku aje ta agun, ku aje ta a gefe, domin ku ba kuma san darajar sahabban ba, ba ruwanku da su. Mu zo a cikin ku aqidin da kuke kai, shin akwai inda za a kawo su daga a'immatu ahlil baiti cewa sun faɗi waɗannan aqidun? Shine Ibn Taymiyyah ke cewa babu wanda zai kawo maka da isnadi ingantacce cewa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da zamanin Abubakar, da zamanin Umar, da zamanin Uthman, da zamanin Aliyu radiyallahu ta'ala anhum ajma'in, babu wanda zai kawo maka ɗaya daga cikin waɗannan aqidun cewa akwai mai wannan aqidar gabaki ɗaya, babu. Da fatan kun fahimci abin. Wannan magana akwai al-Murtada, Sayyid al-Murtada, a littafin a shafi na 100 da abin littafinsa mai suna Tanzihul Anbiya, yana da littafi suna Tanzihul Anbiya, a shafi na 132 shi kansa ya faɗi cewa a zamanin Ali ba a san masu kafirta Abubakar da Umar ba da Uthman ba. To kaga kenan yaushe za a zo a ce kafirta Abubakar da Umar da Uthman juz'i ne na wannan addinin, har a tuhumi sun bata addini, su azzalimi ne, alqur'ani sun canza shi. La hawla wala quwwata illa billah. Yace bal kai bari ma, wala man yat'anu fi imamatihim, babu wanda yake ma sukan shugabancin su. Bal kai bari banda ma wannan, wala man yunkiru sifat. A zamanin waɗancan wannan shekaru da muka lissafa, zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan khalifofi guda huɗu, babu wanda yake inkarin sifofin Allah. Wala man yukazzibu bil qadar, kai babu ma wanda yake yana ƙaryata imani da kaddara, duk ba a same shi ba zamanin waɗancan. Yaushe aka fara jin maganar ƙaryata imani da kaddara? Wani cikin farkon bidiyoyin da suka fara fitowa a wannan bid'ar Khawarijawa, bayan bid'ar Abdullahi Saba zamanin Uthman da ya fara wannan nasa na wasiyi, cewa akwai wasiyi kamar yadda Annabi Musa wajibi Annabi Yusuf wasiyinsa, to haka wajibi Annabi Muhammad wasiyinsa shine Ali. Wannan bai Yahudan shi fara da wannan, bayan sa maganar ta mutu, azabtar da mutanensa, Ali yasa aka kona mutanensa, shi kuma aka kore shi. Daga baya aka sake dawowa. Ashe kenan a zamanin hatta Ali ba a san wannan maganar ma'ana imani da waɗannan abubuwa ko ƙaryata siffofi ko kuma ƙaryata imani da ƙaddara ba. Kuga zamanin su ƙananan sahabbai su Abdullahi bin suke manya, a lokacin ne mutanen ai suka zo hajji ko umra ko suka haɗu da shi, suke cewa ga wasu mutane can a Basra cewa ai unuf, ai lamarin nan duk Allah bai san abu zai faru ba sai bayan ya faru. A lokacin aka fara jin maganar imani kaddara, shi kuma daga garin Basra aka fara jin sa. Gani don haka babu a zamanin waɗannan a'imma guda huɗu, Abubakar da Umar da Ali, da kuma zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin su, babu waɗannan ke ji. Yace fal imamiyyatu bila raib, kai yan imamiyya ba tare da wani ko ba, a muttafiquna ala mukhalafati ijma'il itratin nabawiyya, su ne suka yi ijma'i suka haɗu akan cewa lalle sai sun sa ahlul baiti, ba wani saba ahlul baiti irin su masu bin wannan aqida ta Shi'a, ma'a mukhalafatihim li ijma'i sahabati, tare da Wato sabanin da suka yi ga ijma'in sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kaifa yunkiruna ala man lam yukhalif la ijma' as-sahabati wala ijma' al-itrati? Ya su yi inkari ga wani saba ma ijma'in sahabbai ba, bai saba ma ijma'in ahlul baiti ba. Kun gane zan waɗannan mazhabobi guda huɗu ta Abu Hanifa da Malikun da Shafi'i bin Hanbal, zai zo ya mana magana a mu na gaba insha Allah. Kuma ba za mu zo ma da wani abu ke mana hankali ba, za mu tsaya mu fahimci wannan mu tafin sa insha Allah mako mai zuwa a kansa insha Allah, akan waɗannan. Duk da dai na san mana shimfiɗa a kai farkon wannan fasali cewa ga inda bin nan suke asalin su, su mazhabobi su kansu ba su san an mazhabobin ba, balantana a ce su ne suka kafa mazhabobin dan su saba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su da karatu ɗalibansu suka yada karatunsu, suka gina fatawoyinsu akan abin fahimta shine ra'ayin malamansu, abin da ake da wannan mazhabobi. Kuma ba a nassi ne ya zo daga Allah ya ayyuhal ba Abu Hanifa da Malikun da Shafi nan can ijtihadi ne kamar abin da zai zo mana nan gaba. Amma nan nukutar da yake maganar wannan cewa ahlus sunna sun bai ƙarya yake, su saba sahabbai da yin waɗannan mazhabobi, bal su ɗin shi'a masu imamiyya ka saba ma waɗanda suke da suna da aurbin wa, sai gashi sun fito da tabbas a zamanin ahlul baitin waɗanda asali babu waɗannan kuma ba a san su ba. Allah mai Ibn Taymiyyah yake so ya faɗi a nan. Subhanahu ta'ala ya tabbatar da mu a hanyar daidai, hanyar manzo sallallahu alaihi wasallam, hanyar sahabbansa, hanyar Nabi sallallahu alaihi wasallam ga kowace irin fitina. Allah ba mu natsuwa da kwanciyar hankali. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu, ya gamsar da mu, da mu akan ta, ya nuna ita da'im kanta. Duk abin da yake ƙarya ne ko nuna mana mai watsi da shi, mai kulla abin da ya haɗa mu da shi. Allah wanda ya bata ya bar hanyar manzon sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tallafa mu ya kan hanya. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu alaihi Muhammad wa alihi. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
صمتا أصيخي واسمعي يا أمتي، ما عدت أصبر أن
All across ocean and